Haramta ɗayan akasi duka biyun. Faqad ittakhazahum arbaban min dunillah, ya riƙe su abun bauta kuma bayan Allah. Ku daina fassara ya riƙe su alloli kuma bayan Allah. Wannan fassara kuskure ce, muna ta maimaita. Haka yawanci ake fassara, ya riƙe su alloli, ba ya riƙe su alloli aka ce ba, ya riƙe su abubuwan bauta kuma bayan Allah. To ku yanzu gashi wannan ba cikin sunna ba ne, ba haka annabin ku ya koyar ba. Ya koyar da ku ka'idojin jihadi a ilmance, malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin muku bayani. Bayan an samu shugaba wanda shi ne zai ja, ba a yin jihadi ba shugaba. Shugaba wanda ya daidaita a mulki, mulkin wuri, ba shugaban ƙungiya ba, ba shugaban wa'azi ba, ba shugaban wata tawaga ba, wanda ya daidaita a mulki. Kullum muna faɗi, Banu Isra'ila ma sun fi su fiƙihu na fahimtan haka. Banu Isra'ila ma sai da suka roƙi annabinsu ya roƙan musu Allah su samu sarki wanda zai ja wannan jihadin. A cikin Suratul Baqara, wa zai ba mu aya? Masha Allah. To idan Banu Isra'ila sun ƙi yaƙi, sai an samu sarki. Annabi Musa salama a hadisi wanda Bukhari ya rawaito, hadisin Anas, shi ma ya gaya mana, innamal Imamu junna, shi shugaba garkuwa ne wanda ake yaƙan makiya a bayan shi. To wani fiqihu ne za mu je mu yadda da wasu jama'a su naɗa ma kansu shugaba su ɗau makami, kuma a ce salafiya? Ko kai huduban juma'a gaji a ɗauko makami kuma da sunan salafiya? A wani fiqihu ne? An saba ma asali. Wannan sharaɗi ne ka karya mata. Ibn Taymiyya yi ƙarya kuke mai Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya bai yi ba. Ƙarƙashin shugabannin sunan na Siriya a lokacin ne yayin yaƙin nan. Muhammad Abdullahi ya yi, ƙarya kuke, Muhammad Abdullahi bai yi ba. Ƙarƙashin shugabanni ne wanda suke tare ɗalibai, amma kuma shugaba shine ya ja. Muhammad Abdulwahab shi kuma yana ba da ilimi da fatawoyi, haka aka ja kai wannan yaƙin. Don haka ba su da hujja a cikin waɗannan. Har ɗan Fodiyo a cikin Najeriya bai yi ba, ƙarya ake mai, shi ma bai yi ba. Sai bayan da ya fita daga Gobir, ya fita daga yankin masu mulki, yana zaune a wani gari Gudu. A nan ne fa Abdullahi ya ce kawo hannu ma mu baya, tunda yanzu ba mu da shugaba, da muna ƙarƙashin sarakunan Gobir sun kore mu. Abdullahi shi ma yi, Muhammadu Bello, su Umaru Alkamu, duk suka yi mai mu baya, kamar yadda yake cikin Infaqul Maisur fi Zikir Bilad Tukurur ko Tarihi Bilad Tukurur na Muhammadu Bello. Kenan a lokacin da suke ƙarƙashin sarakuna ba su yi wani ɗaukar makayin ba, har sai da aka kore su, aka halatta jininsu, sai suka ce bai halatta mu zauna haka ba makayin ba, sai suka ɗauka don su kare kai, domin yanzu ga shugaba suna da shi. Don haka wannan fiƙihu ne a wurin malamai sananne. Amma irin wannan hayaniya na iddi'a'in ƙungiyoyin zamani da kuma da'awar salafiyan ƙarya, wannan ba daidai ba ne, ya saba ma sunna, ya saba ma gaskiya. Sannan sai an yi tamizu sufuf, sharaɗi ne a yaƙi. Ba a yaƙi a cakuɗe da musulmi da wanda ba musulmi, da wanda za a yaƙa da wanda ba yake yaƙa, duk a cakuɗe wuri ɗaya, ba a yaƙi haka. Sai kuna daban, muna daban. Idan ba a haka to ba maganan yaƙi kuma, sharaɗi ya karya abu, sai kun iya rabewa. Wa zai gaya mana ayan Alƙur'ani da ta yi wannan magana? Masha Allah, Suratul Fatahi ko? Ina jin aya ta 25 ma. Laula rijalun mu'minun, da ba don wasu mazaje muminai ba da suke garin Makka da suka kasa hijira, da wasu mataye da suke garin sun kasa hijira, da mene za mu baka dama? Law tazayyalu la'azabna allazina kafaru, Da sun iya rabewa, tamayyazu ibn Kasir, da sun iya rabewa, da mun baka dama ka azabtar da wanda suka kafirta, ka iya zuwa ka yayyake su. Amma albarkacin musulmi kwara 11 a cikin garin Makka aka hana annabi mai yaƙi garin. Wannan dalili ne a wurin malaman sunna na cewa ba a yaƙi har sai an rabe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Inda alfarman musulmi ciki ba za ku yaƙa ba. Ga wani hadisi har ila ya ƙarfafa haka. Anas bin Malik yake faɗi, manzo Allah sallallahu ya zo yaƙi sai ya saurari gari da asuba. An kira sallah, in an kira bai yaƙan garin nan, akwai hurumin musulmi. Ba a kira sallah ba, to alamu ba musulmi a garin, sai su farma wannan garin. Dama lokacin kai hari kenan. To kaga da tawaffurul qudra da sauransu, waɗannan su ne sharuɗa na jihadi a ƙa'ida ta sunna, ba har gowa ba. Don haka yanzu kawai a fito a ce kaza, ku je ku siyo makami, harkatul jihadiyyan nan da ake iddi'ai ko ake da'awanta da sunan salafiya. Wani ma ya yanke ma waɗansu mutane hukuncin kisa, ya ce a je a kashe su. Wani ya ce zai sa bom a gada na garin shi, gadan kubanni, ya tarwatsa ta. Duk da sunan salafiya yake wannan abin. Kuma jama'a ba za a sami mai tsoron Allah ya gaya mutane ba, ana tsoro. Duk ka gama tsoronka dai sai ƙasa ta cika. Wannan kuskure ne a bayyane wanda yake ya karya usul. Ala ayyi halin, sai mun canza usulubin jawabin saboda tsawon tsawaitawa don mu samu dama mu kammala sassa-sassa na muhadarar insha Allah. A taƙaice dai, a Shekul Fauzan yake cewa wasu mutane wanda suke suna da awan zubar da jini, suna bin manhajin khawarij, amma sun zo da sunan salafiya, amma suna bin manhajin khawarij, kuma mun shaida mun gani. Khuruj alal hukam, mun zauna da wani muka yi mai bayani, iyakan bayani, ya ce kai barin gaya muku, ni ba a juma'a biyu sai na hau kan mumbari na tsine ma gwamna. Wai mu mun je mai nasiha ne saboda mun ga yadda yake halakar da mutane da sunan salafiya. Wannan abin tun 2006 ya faru. Wai mun je mai nasiha ne, amma maimakon ya karɓa sai jafa'i, bar ma ya gaya mana. Ba a juma'a biyu sai ya hau kan mumbari ya tsine ma gwamna. Muka kawo mai nusus da bayanin malamai, sai ya makale jikin maganan malam mai tahawiya wanda shi muka kawo mishi ma. Wai shi fa bai yadda waɗannan shugabannin ake nufi ba, ana nufin shugabanni ne na daular musulunci da ta lalace. Wallahi nafsul kalima Muhammad Yusuf ya faɗa, nafsul kalima, ba waɗannan shugabannin ba ne waɗannan nassoshin suka sauka a kansu. Ni ko na ce mishi, shi Muhammad Yusuf kenan a lokacin, idan ba su ba ne su waye? In a daular musulunci ne, to Saudiya fa ba daular musuluncin ba ce? Me yasa nassin ba zai yi aiki a can ba? Da ƙasashe na riƙa lissafo mishi su na ƙasashen Laraba, me yasa nassin ba zai yi aiki ba? Aka samu Usame yana kiran a zo a kashe su. To shine nan a Zariya aka yi mana ma iri ɗaya, saboda usul iri ɗaya. Mu usul ɗin ne muka babbanta da su gaba ɗaya. Suna mun haɗu akan suna, amma usul daban-daban muke. Sunan kuma mu muna cewa sun karɓe shi ba bisa haƙƙi ba ne, saboda malaman malamansu ga su suna magana sun gaya mana daidai, ya kamata musallama. Ala ayyi halin dai, wannan Shekul Fauzan yake nuna mana cewa wannan kira da suke yi na zubar da jini ɗin nan baya daga cikin dawar salafiya. Wal ifsadu fil ard, da ta'adi a ban ƙasa. Wadda aha qaumun muta'alimun, wasu mutane kuma masu da'awar ilimi, ko shahada suke da shi ko baki suke da shi, su ma sun kira cewa su salafawa ne.
Wanda malam ya kore, ya ce lam ya'khuzul ilm anil ulama, ba su karɓi ilimi daga malamai ba, shi yasa suke irin wannan tunani. Wa inna ma akhazuhu min al-kutub wal mutala'at, daga littafai da leƙe-leƙe kawai suka samu ilimi, amma ba malami. Ina ne waye malaminka da ya tarbiyantar da kai salafiya? Ga mana sunan shi. A ina ka tarbiyantu da salafiya? Akwai wani mamumin san shi, ikwani ne, yana wata ƙungiya, wai sun ce za su jaddada musulunci a Najeriya. Masu cire ma wani kai ɗin nan, su soke da mashi, su yawo, su zanga-zanga da shi, kowa na gani. Sun ce za su yi da abin nan, jaddada abin. Sai muka ga cikin dare guda ya alkafirawa ya dawo salafiya. A ina ya koyi salafiya? Wa ya koya mai salafiya? A hakan kullum sai mu ji kawai Usama ake ambato, ana kabbara, wai haka salafiya take. Mun yi zance da wani malami wanda ya Jami'atul Islamiyya, ya doktora, alhamdulillah, ya fahimci wannan hanyar. Sai yake cewa shi wannan mutumin da nake magana yanzu ya zo ya same shi, ce da kaga kuna mana magana kan Usama, mun ƙi ji, amma kaga yanzu yanayi ya sa, yanayi ne ya sa. Idan yanayi ya canza, wada iya canza, sai su canza, amma duk hujja ba ta canza su. Wa in yarau kulla ayatin, amma wada'i ya su canza su. Wani nan da muka kawo mai littafi rubutu, malamin ya yi rubutu kan Sayyid Qutb, ya bashi, ya ce gashi, dan suna tallata shi akan mumbari kuma da sunan salafiya. Babban dan bid'a irin Sayyid Qutb, shi zaka zo kana tallatawa? Ya fushi, ya ce ba zan karanta ba ko na ya fisge yayar. Da uwar bari ta zo, gwamnati ta haukace, ta fushi, kisa kawai take, buɗe wuta, ko ma kan mai waye, mai uwa da wabi ko ma mara uwa da wabin, wuta kawai ake buɗe, a kashe kowa da kowa, duk wanda yake da wata alaƙa ko yaya ne. Sai muka ji shi a gidan rediyo ya garzaya, wai yana barrantar da kanshi. A nan sai muka ji yana rugurguza Sayyid Qutb, cewa shi ya sa su a wannan hanyar. Ku duba mutanenmu, wai waƙi ke koya musu addini. Salaf suka ce jahili baya sanin fitina sai bayan ta zo ta ba da baya, amma mai ilimi yana gane ta tun ta gaba kafin ta zo, zai gane ga fitina tana tahowa. Da me suka siffanta waɗannan mutane? Siffan malamai ko jahilai? Saboda sun kasa fahimta yadda fitina ta zo, ake ta kashe mutane, ana zubar da jini, sannan suka fahimci abin da muke ta gaya musu tuntuni. Sannan garzaya gidan rediyo. Da Malam Suleiman wannan muka tafi gidan rediyon, daren ya ɓaci. A mutane ba tsoron Allah yanzu, kun je kun zubar da jinin mutane. Khawarijul qa'adiyya, zaunannun khawarijawa ba su fita fili sai ba da fatawa. An je ana zubar da jinin mutane sai yanzu al'an al wato wannan kissan ne na Fir'auna. Al'ana wa qad asait. Kayi imani, a'a, sai da kaga waƙi a biya, sannan sai a lokacin wai zaka yi. Ku fito ku gaya mutane Sayyid Qutb ɗin nan fitina yake. Wa shahida shahidun min ahlihi ba, Yusuf al-Qaradawi sai da ya gaya ma duniya fitinan Sayyid Qutb ba cikin aulawiyatul harakatul islamiyya. Shi duk ɗan ikwan ne, amma sai da ya gaya ma duniya fitinan Sayyid Qutb. Shi yake isgili da littafan usulul fiqh, shi yake koya wa matasa irin wannan jihadin na bagatatan ɗin nan, a zo jihadul hajumi, a fasa wuri, a sa bom, a tarwatsa ko a yi gaba. Duk ya gaya ma duniya shi yayi wannan. Dan ƙungiyar shi ma ya faɗa, sai kai da kace da awar salafiya kake yi shine ba za ka faɗa ba, sai da kaga an zubar da jinin mutane sannan wai ka garzaya ka je za ka je ka faɗi a rediyo. Allah ka ba mu tsoronka, ya Allah ka sa mu yi dan kai ba dan mutane ba. Wani abin yana da ciwo wallahi, inda uwar mutum aka kashe to shi zai fi jin zafin abin, amma labari kake ji a rediyo kawai.
An kashe mutane a gari kaza, an sa bom, sun tarwatse. Amma inda uwarka na ciki, a nan za ka ji abin da muke faɗi cewa wannan.